Na san kun yi missing, ni ma na yi missing ɗinku. Barkanmu da sake dawowa cikin shiri namu mai suna Dandalin Hadiza Gabon. Dandali na Hadiza Gabon, amma ni ce dai taku Sa'adatu Lawal.
To jama'a, kun dai ji dandalin Hadiza Gabon tare da Sa'adatu. A ta ce Sa'adatu
Lawal.
Lawal with the L.
A yau abin da za mu yi shine sharhi akan social media. Kowa dai yana kan social media, har su mamanmu kowa dai yana kan social media, and muna ganin labarai kala-kala, abubuwan al'ajabi, wani na dariya, wani na ban mamaki, wani sai ka riƙa tunani ma ya za a yi abin nan a ce ya faru, kai ko a fim bai anya anya.
Wani na baƙin ciki.
To yau za mu yi sharhi akan wasu abubuwa da muka gani. To abu na farko da na gani shine wata ta ce, na yi aure jiya an kai ni, sai yau da safe mijina ya ce wai na bashi aron sadaki na.
Eh. A'a.
Kuma kyauta ba bashi ba ya ce, kuma tsakanin miji da mata ba bashi ko a musulunci.
Sadakin da ya ba da jiya?
Eh, sai kuma ya ce mata wai tsakanin
No, ni na san kai zaki iya badawa ko?
ni?
Amma yana making sense.
A 2007 ba, inda 2007 mutum ya zo zan iya badawa.
A'a.
Amma 2023 ka biya ba ma sadaki na ba.
In gani, let me go to the comment.
Kuɗi na ni Sa'adatu Lawal in baka bashi. Yanzu ke zaki ba da?
No, a'a ba dai.
Bashi fa ya ce.
A'a, bai ce bashi ba.
Eh wai misali, ni fa ko bashi ba zan ba da ba. Tsakanina da Allah ba wai namiji kaɗai ba ko wani abu. Duk yanda muke da mutum, kuɗi dai idan na san amount ɗin ba abin da zan iya yafewa ba, bana ba da bashi.
Zan ba da kyauta.
Idan ka tambaye ni bashi, idan na ga kuɗin da zan iya baka kyauta ne zan baka.
Eh.
Amma maganan bashi bana ba da bashi. Da gaban na bayar, Hausawa sun ce gara gaban na hana. Amma in na zo karɓan bashi wallahi ki bani.
Dama akwai basussuka da yawa ai ina kayan makeup ɗina da na saya na miƙa miki.
Wannan makeup ɗin tun 2000 and nawa?
Amma ta yaya za ka zo ka samu mutum ka ce mishi ya baka bashi rancen sadakin da?
And then he went ahead ya ce wai babu bashi tsakanin da gaske babu bashi tsakanin mata da miji?
Akwai mana. A tsakanin iyaye ma I think akwai business and then akwai bashi. In kika ɗau, ai bashi bashi ne for me, but I don't know ko masu kallo za ku yi comment.
Da Allah malamai ku gaya mana da gaske ne babu bashi tsakanin mata da miji?
Ba bashi ne? A'a.
Ni dai ban taɓa ji ba.
Ni gaskiya in dai an ɗau bashi na sai an biya ko kuma in yafe. Personally in ce na yafe maka, amma bashi bashi ne kuma dole sai ka biya.
Amma ni ina so in ji me wani irin lalura ne ya taso urgently haka. Jiya ka biya sadaki.
Kuma ba ana liƙi ba, waye ake bawa kuɗin liƙi a wurin biki?
Ba sai ka yi event ba ne ba za a yi liki. Sadaki dai. Sadaki. To, ga wani kuma.
Kin gani?
Ta ce wai baƙi ta yi.
Aha.
Baƙuwa ta yi ƙawarta, sai ƙawar ta zo da ƙanwanta. Tana da miji. First of all, kafin ma in gama karanta wannan, kina matan aure and you are having baƙuwa da ƙanwanta.
Ah.
Me ya faru?
I know, but it's normal. Maybe ƙanwan shekaran ta 7.
She's 20.
Okay.
Bari ma ki ji asalin labarin.
Okay.
Wai ƙanwan tana mata yawo da leggings da kuma bata saka ɗan kwali a gida. Da ta yi wa yayan magana, wacce take ƙawarta ta kenan ta mata magana, wai sai ta ce she's just a kid.
20.
Sorry for the laugh.
20.
She's just a kid.
Yo ko 13 ma ai ba za ki min yawo da leggings ba.
She's just a kid.
But amma kin san abubuwan ki da na turawa da wayewa. Mutane da dama in ka je gidajen masu irin wa'anda suka waye sosai.
She is just a kid.
A kid. Okay. Za ki ga kids wallahi.
Ita wacce aka zo gidanta, she's 25. She's not married.
Okay.
She's married kai wacce ita wacce mai gidan wacce aka zo, she's 25.
25. So wancan 20.
The kid is 20, so 5 years ne tsakanin kid da adult. That is the
You will see kid. Allah.
what are they doing in your house? Like me suka zo yi?
Ƙawance.
Sai ki zo min da ƙanwanki? Like I'm not saying kar ƙawarki ta zo gidanki o, I'm not saying that, but ta zo miki da ƙanwanta 20 years old ƙanwa?
Ah, maybe, maybe sun saba.
Sun saba me?
Like maybe sun saba irin wannan zumuncin. Kin gane? So amma ni ban ga laifi zuwa da ƙanwanki. Ba ziyara ba ne ba?
Kwana fa, kwanaki, ba wai just visiting ba.
Oh. Mijin yana nan?
Yana nan. That is why she's complaining. But I feel like me yasa ba za ki yi musu magana ba? Why social?
Kawai ki gaya musu su bar miki gida mana. Sannan kuma Allah na tuba, baƙin da suka wuce kwana 3, ai kuma an wuce daga baƙuntaka ko. In ka daɗe a gidan mutum sai ka lallaɓa sai ka tafi.
Why are you even doing baƙunta with your ƙanwa? Ina mamanku?
Sai wanne?
4 days.
4 days suka yi?
Wai mijin ma ya daina zama falo kwata-kwata. Saboda
Maybe yana aini.
dai ba ruwa na, ban ce ba. Amma dai mutum da gidan shi a ce an hana shi sakewa.
Ba daidai ba ne ba.
Bai kamata ba.
Sai wanne?
My brother is madly in love with a lady he met. He couldn't get to talk to her, amma tana zuwa Musa Ilyasu College to pick her siblings. Luckily, he was able to get a picture of her. Please help him. Ba shi da magana sai nata.
To wannan ai ba laifi ba ne ba.
To, shi yayan naki shi ya ga wata.
Ba laifi ba ne ba.
Eh, but
Ba laifi ba ne ba. Ka ga mutum kawai ka ji kana son shi kuma ka nemi hotonta ka ce a neman maka ita. Ba laifi ba ne ba.
ni dai da ranar da na ga hoto na wai wani ya tura ya ce wai yana nema na za mu samu.
Kai za ki bi, ya za ki bi.
Ya danganta in kana da kuɗi, please. Please post my picture. I will send you my address.
I feel like it's normal. Maybe bai samu access da zai neme ta ba.
But yana ganin ta, me yasa baya mata magana?
Maybe ba zai iya ba. Some men are shy ai. Ba su iya magana.
Okay.
And I'm sure mutane da dama suna irin facing irin waɗannan abubuwa. Za ka ga ka haɗu da mutum, ko mace ko namiji, za ka ga kana son mutum har a ranka, amma kuma ba za ka iya ka tinkari wannan mutumin ka ce mishi kana son shi ba. Ba kowa yake da wannan ƙarfin zuciya ya ce bari ya faɗa maka cewa yana son ka ba. Wani gwara mishi ya mutu ya yi ta kallon ki yana dariya yana murmushi.
Is it the same men that I know? Maza dai, su dai, su ɗin?
Eh wallahi.
Okay.
A matan ma, ai yanda kike tunanin cewa a mazan akwai bad ones, a matan ma haka. And then in ka yi la'akari da wayansu mutane, wayansu mazan are romantic and are shy and kuma har zuciyansu they are truthful. So ba za a ce duk wasu mazan gaba ɗaya an tara su an zama ɗaya. Ni gaskiya babana was the best and he was a kind person.
Eh,
So I feel like akwai mutane like him.
wancan zamanin.
Har yanzu ba za a rasa nagari
Ko? To.
ba. Inde akwai nagari.
Ni fa yanda na ga kina supporting maza kwanan nan, anya, anya, an gaya min. Bari za mu haɗu a bayan kamera.
I have always
Ba haka muka saba yi ba.
No, da gaske wallahi. I just realized ba, duk yanda kake akwai bai haka.
Anya. What is bringing the realization?
It's just knowing cewa there are good people and there are bad people as well. Kuma ba za ka iya ka tara kowa ya zama he's bad.
Za dai mu haɗu a bayan kamera.
Ni I feel like I talk based on experience ne. Yanzu misali, a case ɗina misali, mutane da dama suna gani kamar sana'ar da nake yi sana'ar banza ne, sana'ar zubar da mutunci ne, sana'ar kaza ne, dukkanmu a ciki mutanen banza ne, mutanen wofi ne, mutane ne da ba su san Allah ba, mutane ne da ba su da tarbiyya, mutane har zaka ji mutum ya ce su suna da tarbiyya ne da za su ba wa wa'yansu tarbiyya. I feel like I'm not perfect, amma I feel like I'm a good person. I feel like a cikin gari ba za ka tara kowa ya zama yawwa.
Ba a tare an zama ɗaya ba.
So a cikin mutanen da ake tunanin cewa are bad, akwai mutanen kirki a ciki, akwai malamai, akwai limamai, akwai waɗanda suke da ilimin addinin, which mutane da dama suna gani kamar duk wanda aka kafa wa kyamara yana rawa ko yana wani abu mutumin banza ne. So I just realized cewa Ba a taru an zama ɗaya ba. So why will I judge maza just because of one mistake of one stupid guy and then sai in ce kowa da kowa? I stop, you're making me, are you blushing? Ni na faɗan gaskiya ne.
Na ga kina ta bayani ne.
Da gaske ne Allah.
To, shi kenan.
Ku ci gaba da cewa ba su da kirki. A ƙarshe masu kirkin ma za su zo, za ku yi tunanin cewa mara kirki ne, and then you just lose it. Sai me? I'm fighting for them now.
Za mu haɗu a bayan kamera. Wannan kuma ta ce na raka antina bikin 'yar ƙawarta, sai na ga angon, ashe na san shi. Mun yi soyayya da shi a secondary school, gashi yanzu soyayya ta dawo sabuwa. Amma shi soyayyan taki ce ta dawo sabuwa ko taku?
Ko ta Saboda shi gaskiya shi bai san da ke ba.
Gaba ɗaya. Ango fa.
So ango yana aure, definitely bai ma san ki ba, kuma cikin ce tun secondary school.
Ango.
So ke ce kike a banki.
Ni dai ina so in shiga cikin comment section ɗin nan. To kin ji asalin labarin. Ta ce, a visit to my auntie in Kaduna State, sai ta ce na raka ta biki. To my surprise, ashe wani ɗan class ɗinmu ne da muka yi secondary tare. Kuma a lokacin mun yi soyayya irin na 'yan secondary. Bayan mun gama aka rabu, muka yi losing contact. Ina ganin shi na ji soyayya ta dawo sabuwa. Shi ma sai ya kanne min ido, ya je, na je kusa da shi muka yi hoto, na je sit na rubuta phone number ɗita na kai mai.
Ranar auren shi. A ranar auren
Na kai mai da dubara na bashi.
Ya karɓa?
Gashi yanzu muna chatting na soyayya sosai. Har kuka yake min a waya. Sorry. Har kuka yake min a waya. Wai na jira su yi one year sai ya aure ni.
Men, ya ne?
Ni kuma yanzu haka ina da wanda za mu yi aure da shi. Shine nake neman shawara. Na jira ko na rabu da shi? Da Allah ki jira. Kin ji?
Ranar auren shi.
Aka kai mishi number. Wait, I know men will stain your white, but men will embarrass you know. But you see this my gender. Mata?
Ki je har ki rubuta namban ki, ki je ki miƙa mishi.
Ango. Ango.
Ranar bikin shi, haba ke kuma kin zaƙe da yawa.
Ango.
Kin zaƙe da yawa, haba. Haba. Me kuma?
Wata ta ce gaskiya ki jira in one year ta yi ya aure ki. Ai abin ƙauna ake aure.
To wancan fa?
Wata ta ce amma ke 'yar ƙwal uba ce. Wata ta ce ko dai yayi kuɗi ne, tell us. To.
Ko dai yayi kuɗi ne.
Ni is the kuka for me. Wata ta ce kuka, wani irin kuka?
Shi yake kuka.
To wai kukan akan me? Gaskiya ki jira kanki, kar ki yi auren ki tam.
Kada ta jira.
A'a, gaskiya ki jira.
A to wannan tana so ta yi misleading ɗinta ne. Duk wanda zai ce miki ki jira shi, gaskiya zai ɓata miki lokaci, saboda okay, ke fanko ce zaki zauna kina zaune, shi yana can yana soyayya one year, sai in ya gama da soyayya da matar shi sai ya zo ya aure ki.
Wannan ya ce ai kawai ki sallame wancan ki jira zuwa next year in you will see capital shege. Amma ni gaskiya kalan mutanen nan ba da suke zuwa, in na karanta wa'annan labaran ba, sai in ji ina so in zauna da su, ina so in gane ya kuke tunani.
Wani abu sai social media. E irin su hide my identity ne.
Eh to ai dan Allah da Annabi, ku bloggers ina masu hiding identity, akwai story inda ya kamata ku riƙa saka mana handle saboda muna da tambayoyi da muna buƙatar amsa.
Shine saboda mu dinga zuwa da muke so mu yi musu.
Yanzu ba zan iya bacci ba. Ina so yanzu ya za a yi mu sani ta jira wani ya ɗin ko ba ta jira ba.
Amma ke ma ai akwai wanda ya ce miki ki jira shi ko?
Kamar yadda muke tattaunawa akan wannan labarin, ki daina yin haka. Ki daina ki daina yin haka.
To ni dai za dai mu je mu dawo.
Sai mun dawo. To jama'a, mun barkanmu da dawowa. Muna nan dai muna sharhi kan social media post.
Ta ruɗe ne mun karanta wani abu ne. Akwai wani post na san kin buɗe daga wurinki. Zan karanta miki first page ɗin abin da aka rubuta, sai ke ki ƙarasa. Aka ce, duk duniya babu wanda nake so sai Ahmed Musa ɗan Ball. Na kasa yin saurayi saboda son da nake mishi. My friend.
My sister.
Is it Ahmed Musa or Kafafu? Is it Aju? Aju ne ko? Ahmed Musa mai farin jini.
Aka ce, malama, wallahi duk duniyan nan ba ni da wanda nake so na aura kamar Ahmad Musa ɗan Bol. Wallahi malama, na gagara son kowane saurayi da ke zuwa wajena. Amma abin da ke damuna shine bai ma san da ni a duniya. Ina zai
Sanki. Ina zai sanki?
Bai ma san da ni a duniya ba. Amma wallahi kullum addu'a na kullum addu'a na shine ko sau ɗaya ya san da ni, ko a ce ba zai so ni ba.
Yi min DM, yi min DM.
To wallahi ki mana godiya tunda yanzu ya san da ke.
Yi min DM yanzu ya san da ke. Za mu yi mishi bayani, za mu yi tagging ɗin shi. Yi min DM, zan gyara miki wasa.
Ba zai ko a ce ba zai so ni ba, ni dai ya san da ni a duniya. Ina fatan Allah ya sa ya ga wannan posting ɗin, don Allah ka taimake ni ko magana ya haɗa ni da kai a duniyan nan don Allah.
Karanta. Allahu Akbar.
Allah sarki, oh my God.
Ayya, love.
Allah ya tsare ka da tsarewarsa. Allah ya ƙara maka san nabiyin rahmati. Oh my God.
Oh. Oh. DM me.
Ina son soyayya.
DM me. We will fix your problem. Za mu yi fixing miki matsalarki.
Amma ni shi yasa fa nake son fa a riƙa tagging ɗin mutane. Yanzu ina so in tambaye ta.
Yanzu ina so ma in taimake ta.
Me banda ma taimako, ina da questions. Kin taɓa kallon ƙwallo 90 minutes full match?
Me kike?
Ina a'a a'a.
Ah, ah, ba dalilin kallon ba sai ta kalli. Da muke
To ina ta like
social media.
To.
Sarkin ƙwallo ake cewa Ahmed ko? Ya ma ake kiran shi? My son. Ya ake cewa Ahmed? A'a, akwai sarki.
President? Oh.
President. President. Kamar ya muna aiki fa. Ka ji mutumin nan producer guda yana mana magana a bayan fage. Okay, president kike so ko? Ahmed Musa kike so? DM me. DM me. Za mu ga yanda za mu yi. Za mu je mu abin nan. You will see.
Sai wannan ta ce mamata aka kwantar a asibiti.
Yes.
Ya hana ni zuwa har aka sallame ta. Na tambaye shi ya ce in mata addu'a daga gida. Yanzu maman shi bata da lafiya. Ni ma na ƙi zuwa, na ce mishi na mata addu'a.
Daga gida.
Yau 6 days baya mun magana. Don Allah uwa ta fi uwa ne?
Sam. Ba zan tafi ciki-ciki da yawa ba, amma dai uwa gaskiya ba tafi uwa ba. Ci gaba da yi mata addu'a a gida.
Full gist.
Okay.
Mamata bata da lafiya for 3 weeks. Mijina ya hana ni zuwa. In 7 months da aure sau biyu na je gida. I begged this guy ya bar ni na je na duba ta, he refused. Wai na mata addu'a ita tafi buƙata. I cried kamar me amma he refused. Alhamdulillah yanzu ta warke har an sallamo ta daga asibiti. Kusan wata 2 da faruwar haka, last week maman shi ta kwanta rashin lafiya. Ya faɗa min, na ce Allah ya bata lafiya. The next day ya siyo naman kan rago, bai ce min komai ba, kawai ya ajiye.
Shikenan. Ya cinye?
Daman na saba in yi faten acca, abincin masu diabetes, in kai mata. The next day ya ce me zan dafa, na ce mishi faten acca. Ya ce yauwa, daman shi yasa ya siyo naman kai In haɗa da shi. The next day na yi faten aca mai daɗi da farfesun naman kan rago, na gama na zuba a flask na bawa mai delivery.
Kin yi ƙoƙari.
Ya kai wa mama. The rest muka ci a gida ni da shi. Wajen la'asar he asked me yaushe zan tafi, na ce ina. Wai ba mama za ki je dubawa ba har kin mata abinci? Na ce a'a, ai na mata addu'a Allah ya bata lafiya.
Amin. Kina son irin wa'annan abu?
Ya je kicin ya ga babu abinci ma kwata-kwata har na wanke tukunya. Yanzu kwanan mu 6 baya min magana.
Ba damuwa.
Dan Allah uwa ta fi uwa ne.
Uwa ba ta fi uwa ba.
All I can say, ni ban ce komai ba. Abin da na ce
To ya isa. Uwa ba ta fi uwa ba gaskiya. Allah ya ba su lafiya dukansu biyu.
shi ne kawai abin da zan ce. Ni ban ce ba, balle a ce na ce. Ta.
Menene?
Bari in ɗan farfaɗo. Gaskiya ni kam ina da tambaya. Wai duka wannan labaran da gaske ne?
Da gaske ne? Ni ma ina so in tambaya.
Ni fa gani nake yi anya kamar wasu labaran fa kawai zama ake yi.
Saboda wani lokaci kamar
Saboda wani abun ko a garin gaba-gaba fa ba zai fa faru ba.
to me aka ce yanzu?
Bikinmu saura wata 3, amma sai yanzu yake faɗa min wai a gidansu za mu zauna tare da iyayen shi da yayyen shi.
Da. Family house.
Ba family house ba, gidan baban shi, ɗakin shi.
Eh.
Family house is kaman kana da side ɗin shi, gidansu.
Kowa yana da bai shirya aure ba.
Saura wata 3 biki.
Jama'a, muna nan dawowa.
To, barkanmu da dawowa. Ga wata ta ce, Assalamu alaikum. Just want to ask in aji, please, does how your partner speak English matter in a relationship?
Ban gane ba.
Yanda mutum yake yin Turanci, ko maybe bai iya ba yana cewa was, is, haka nan dai a cikin Turanci.
Eh.
Ya like yana da mahimmanci a relationship.
Zai iya kawo matsala a relation.
To, ni dai ina gaya wa mutane, shi fa Turancin nan,
Yare ne fa.
banda ma yare,
Sannan kuma ba brain ɗinka ba ne ba.
kama tsaya ka ji, ba fa dole ba ne ba. Apart from it being yare, ba dole ba ne ba. Idan ka iya, ka yi. Idan baka iya ba, kar ma ka yi attempting, balle ma ka je kana kunyata kanka ko ana dariya ko ana mene.
Me yasa kuke tunani saboda mutum ya yi turanci bai iya ba shine za a yi mishi dariya? Bari ki ji wani abu. Ni I feel ba, idan har na faɗi abu da turanci, ka yi getting point abin da nake buƙata in faɗa, saƙon ya isa. So me na dariya? Mu ne fa muke yin dariya saboda mutum ya yi turanci ba daidai ba. Turanci fa yare ne. Ba shi ba ne iliminka ba, ba shi ba ne ba wai ka iya ko ka san komai ba. Yanzu zaka je India, zaka ji mutum makarantunsu yawanci da yarensu suke yi.
Ba Turanci suke ba.
Kin ga, sannan kuma turancinsu, mu ne muka damu da turanci. Zaka haɗu da bature yau, ka haɗa turancin da zaka haɗa, idan har ya fahimce ka, wallahi idan har ba kai kasancewa baka jin wannan turancin ba, ba zai taɓa nuna maka cewa ka yi wani turancin da ba daidai ba har ya zo ya yi ma dariya. Mutanenmu ne, yanzu kwanakin baya wai P-Square ya rubuta wani abu a Twitter. Wani ya zo yana gyara mishi turanci. Sai ya sauka ƙasa ya ce, riƙe turancinka, ni na riƙe kuɗina. So ka damu mutane akan ka gyara wa mutum. Kaga eh ba a ƙi gyara ba, ba a ƙi ka ce okay sai mutum ya iya yare ba. Kana jin Hausa, kana jin maybe Fulatanci, kana jin wani abu.
Maybe turancin da kake ji it's not enough, ba wani irin turanci, amma watakila ina jin yarurrukan da kai baka ji ko ke baki ji.
Amma kin san menene? Su mutane ba a iya musu.
Ni I feel like
Idan ka yi turanci a ce ka cika iya yi kullum turanci, kullum turanci, kamar 'yar gidan wane ne, ke ba kowan kowa ba sai uban turanci.
in kuma baka yi turanci ba a ce ba ƙauye ne kai.
Idan kuma ka yi turanci a ce bata ma iya turanci ba.
Me kuke so mutane su? Ni kamar yanzu tambayan da ta yi, za ka ji haushi idan misali wanda kake tare da shi baya jin turanci ko yana jin turancin da ba daidai ba?
Yana yin wannan.
I don't care. Kai nake so, kai nake mu'amala da, kai ne mutum da na sani. Turanci ba yaren babana ba ne ba, ba yaren mamana ba ne ba. As long as za ka yi magana an fahimce ka, ban ga dalilin da zan ji wani haushi saboda ka yi turanci da ba daidai ba, in dai har na gane. Sannan kuma ku ku je ku yi turancin ku.
Ba ma dole ba ne ba ma, in baka iya ba bari mana. Yi wanda ka iya. Amma kin san wasu fa nasu fa kawai suna son gani suke yi idan ba su yi turanci ba ba su kai ba. Kawai turanci ne wani abu.
To amma ai mutane ne suke sa musu wa'annan abubuwa a kansu. Kin gane? And dole ne saboda mutum ya yi turanci da ba daidai ba dole sai kin yi mishi dariya? Karatun Ƙur'ani ne ya yi mistake. Ba shi ba ne ba, yare ne. I feel like wa'annan mutanen da suke yin dariya saboda wani ya yi turanci ko wani yaren da bai iya. Allah, Allah, a Najeriya ne kaɗai idan mutum ya yi yare, musamman turanci, in bai iya ba ake mishi dariya. Go to French countries. Wallahi su ma suna da broken French. Su ma suna da mutane da a nan aka haife su, komai da komai suna ji, suna yin French ɗin, but ba daidai suke yi ba, but babu wanda yake ma dariya, babu wanda yake ce maka jahili saboda kawai baka iya kalma da harshen turanci ba.
French in ma ba su daidai.
Yanzu misali kowa daga cikinmu yana da accent. Sai ka yi dariya saboda wani ya ce "my father", ba za ka san me yake nufi. Ka gane accent ɗin shi ne, yaren shi ne, ba zai iya ba. Sannan kuma sai ya yi ɗin, ki ba shi ya yi, ba laifi ba ne ba. Chinese ba su zuwa Najeriya su samu kuɗi kuma su yi turanci broken English ɗin za su yi mara daɗin, mara kyau, kuma a fahimce su, a yi aiki da su, kuma su gama su tafi.
Kuma ba a musu dariya.
Ni I feel like jahilai ne kawai suke maganan cewa saboda ka yi turanci dole sai ka you have to be perfect in English. You don't. Ni a tunanina you just have to express yourself and make people understand you. Abin da kake so ka faɗa, saƙon ya je. So ku daina yi wa mutane wannan abin kuna bullying mutum saboda kawai baya jin yare yanda ku kuke ji. Ku in kuna so ku zama ku ne dictionary. Allow people to be themselves. Shine kawai.
To kun ji, turanci ba yaren gidan kowa ba ne.
Ni ba Fulatana ce, saboda na faɗi kalma da turanci ba daidai ba, in za ka gyara min ka gyara min. In ba za ka gyara min ba, in za ka yi dariya kanka ne. Sannan kuskure, wallahi it's normal, it's natural. ‘Yan adam ne mu, dole mu yi kuskure. Yanzu in mai kuɗi ne zai je ya yi turancin da ba daidai ba, ka isa ka ce mishi bai iya ba?
Ai ba za ma a ma gane cewa ba ma daidai ba ne ba.
Za ka ji mutum yanzu yana fara magana yana eh, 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 amma za a yi mishi tafi. So just because ana amfani da waye kai, menene kai, what you bring, a nan ne za a yi judging ɗinka. Mutane nawa ne ba su jin turanci? Mutane nawa ne da ba su je makaranta ba and ana ce musu doctors?
An ba su doctorate degree.
A'a, abeg, ku ƙyale mutane, ku riƙe turancinku. Mu ma ci gaba da neman na aljihu. Yawwa.
Ka gama yin turanci ka je gurin jahili ya baka kuɗi.
Ya baka kuɗi. Exactly. Wani chat na gani kwanakin bayan wani ya roƙon kuɗi fa yayi, sai wancan bai rubuta mishi daidai ba, sai ya gyara mishi.
Sai ya gyara mishi.
Sai ya ce to me ma amfanin gyara? Bai ƙara amsa mishi ba. So just kowa yana da abin da ya fi iyawa. In kai ka iya turanci, iya turancinka. Wani kuma maybe wani abu ne Allah ya bashi iko ya iya. So mu daina bullying mutane saboda in muka mutu fa a can fa ba turanci za ta damu da shi.
Khalas.
So jama'a, za mu haɗu a next episode. Bari ta rufe.
To mun gode, da fatan za ku ci gaba da sauraron shows ɗinmu, ku danna mana liking, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar ku ta sanarwa domin sanin lokacin da muka ɗaura next episode ɗin. Ni ce dai taku Sa'adatu Lawal.
With L, the L.
Lawal.